أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 11 ga watan 6, watan Jimada Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in mu cikaton na jiya ne, tamkar jiya mun yi rabi da gutsure, yau ɗaya gutsuren muka ga zai kai mu ƙarshe, wato tawziful hadasi can mafahimun nasab. To nan ainihin yadda za a ribaci rigingimu. Rigingimu, kowane irin rigingimu akwai riban da ya kamata a ribata. Domin ana ribatan a riba wani lokaci abin da ba a ribata ma ana zaune kawai. Akan fahimci wani abun bai fahimtuwa sai in rikici ya zo ya kan tono shi. Ashe kaza na da amfani, ashe kaza na da riba, ashe ya kamata mu yi kaza, inda tuntuni kaza muke da haka bai aukuwa. To dai ga ƙarashin. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai, wanda yake hukunta abun da iga dama. La radda li fadlihi wala yakshifu su'a illa huwa. Ba mai soke falalar kyautan da Allah yi, wala yakshifu su'a, ba mai yaye wahala an shiga ciki, to sai shi kaɗai. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Wa khairatuhu, zaɓaɓɓensa ne daga cikin halittarsa. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzanni. Allah ka yadda da sahabbansa gaba ɗaya da waɗanda suka biyo bayansa wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Bayan haka, al'umma muminai, Allah mai girma da ɗaukaka na cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ma'abota imani, istajibu lillahi wa lirrasuli, ko amsa kiran Allah. Jama'a, ko amsa kiran manzon Allah yayin da duk ikira ku zuwa ga shari'a, abin da zai raya ku. Ku sani lokacin da duk mutum Allah ya kira shi, aka yi masa bayanin ni'iman Allah, idan bai bi ba, sai Allah ya shiga tsakaninsa da zuciyarsa kuma ba zai gani ba. Falan ma zagu azagha Allahu qulubahum. Saboda haka ne yahulu bainal mar'i wa qalbihi, sai ya shiga tsakanin mutum da zuciyarsa, tunda zuciyar kowa na hannun Allah Tabaraka wa ta'ala, na tsakanin yatsunsa. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma Allah nan gare shi kuke komawa. Wattaqu fitna, ku ji tsoron rigingimu. Ita fitina in ta taso, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ba ta samun fitinan nan su kaɗai, sai ta haɗa da wanda babu ruwan shi. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. To dai ya gabata at-tawdhifu sahihu, amfani ma'ana ingantaccen fa'idantuwa, ingantaccen fa'idantuwa lil ahadathi, ga fitintinu, alwaqi'ati yawman wal mutawaqqi'ati gada, na yau har da na gobe. Daga cikin abun da ya gabata, wa'annan fitintinu wanda ya kamata a ci gajiyarsu, an ba da na ɗaya da na biyu. Na farkonsa shine islahu dhati, mutum ya gyara kansa. Fitinan za ta sa mutum ya koma ga Allah, ya gyara kansa, ya tsaya ya nazarin laifukan da yake da su tun ina ƙarami, tun balagarsa. Daga nan ya shirya ya koma ga Allah, ya tuba daga zunubansa, sannan ya kyautata aiki ga Allah mahaliccin talikai. Wannan ɗaya.
Ya tuba ya koma bautan Allah, Allah zai ko sa ran Allah ya yaye halin da aka shiga ciki. Na biyunsu wanda ya gabata shine as-sa'i li islahil akharina. Tsayuwa a gyara kuma 'yan uwa. In ka gyaru ya rage ɗan uwanka, ‘ya'yanka, matanka, maƙota, abokai, al'umma. Da ka so ne guda biyu. Wannan fitina na haifar da wannan fitintinu na sa a koma ga Allah, a koma bautan Allah. Mutum na gyara kansa a ƙarshe kuma ya yi aiki tukuru wajen gyara ɗan uwansa tun da ba su auku ba fitintinu sai don zunubai. Wannan bayani wadatacce ya gabata daidai gwargwado. Yan uwa musulmai, yanzu abin da ke gabanmu, wa yalzamuna fi dhilli hadhihi al-ahdath, ya kama mu dole tilas a ƙarƙashin waɗannan fitintinu na cikin gida gari da na ƙauyuka da canje-canje. Na uku, annahu suna zanna billah, mu yi wa Allah kyakkyawan zato. Ba azaba yake mana ba, notice yake mana. Hankalin mu ya dawo jikinmu, mu koma gare shi, mu yi kyakkyawan zato ga Allah. Mu muka bar Allah, abin da ya same mu ya same mu. Wa annahu la yaqa'u shay'un illa bi idnihi, ba wani abu da ikan auku sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa taqdiruhu, da shiryawansa, wa qada'uhu, wa qada'ihi, da zartarwansa, qada'ihi wa qada'uhu kulluhu khair. Madin fiye hukumuka, adalun fiye qada'uka, inji Buhari. Adalun fiye, saboda hukuncin Allah duka adalci ne, daidai yayi. Fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allah fihi khairan kathira. Da dama abu kan zo ku yi bakin ciki ya dame ku, amma yakan ya zama alheri a gare ku. Wa alla nudakhima dawr al'ada, a wannan halin kada mu kumbura matsayin maƙiya Allah, tunda Allah ya nuna maƙiyin Allah aikinsa ba komai ne ba. Sha ice inna kai da shaitanu kana da'ifa. Duk wani makirci na shaitan aikin banza ne. Saboda haka nan duk wani maƙiyi da ake da shi ya haɗa kaza, ya sarƙa kaza, ba yadda za a warware wannan abu, za a iya. A dai koma ga Allah. Kullum bai kamata ba mu ja wa kanmu ruwa ne, in ji Bahaushe. Mu ɗauki abun ya wuce iyaka, mu ɗauki abun ba komai ne ba. Daular a'da'i wa nurjifa bi anfusina, mu ta sa wa junan mu tsoro. Wa man haulana, da na kusa da mu. A zuguguta shi, a susuta, ba a ce kai ƙarya ba, amma dai kana yin shiru. Me ke faruwa? Alhamdulillah. Shikenan. Abun da Allah ya so ne ya auku, abun da bai so ba bai auku ba. Mun taɓa Allah ne, Allah yake ɗanɗana mana ko hankalinmu ya dawo jikinmu. Bal na tafa'alu, mu sa ran lokaci yayi. Mai yiwuwa yanzu kaza zai auku. A yanzu mai yi gagara yiwuwa za mu iya yin sa. Wa qad marrat bil muslimina fil madi, ba akan mu ne ba. Musibu fitintinu sun gabata gaba inda suka gabata sun wuce. Azimmatun, bala'o'i, wata kalubatun, da haɗuwa maƙiya akan musulunci, fama za da hum dalika illa imana. Ba za a sha wahalar ɗauko tarihi daga zamanin annabi ba, sai ƙarni kaza an yi kaza, ƙarni kaza an yi kaza, ƙarni kaza an yi kaza. Kila mu tsaya daga ma zamanin manzon Allah saboda kasancewar lokaci. Amma in ba don haka ba za a iya ɗaukowa, kila sai an samu watanni ana bin waɗannan karnuka, su ma taɓawa za a yi. Wa farkon in ka lura da mutane ka auna, akwai bambanci, tunda abin da ke magana kumbura da ɗaukan abu ba komai ba. Ga misalai, kaga yanzu ba akwai bambanci mai girma. Mutanen da yayin da musiba ta zo aka samu kashe-kashe, aka samu kone-kone, aka samu tashin tashina, suka ce haza ma wa Mu samu jarrabawa in mun ba Allah. Allah ya yi gaskiya. Mun bar littafin Allah, ga abin da muke karo da shi. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Wa ma zadahum, wa'innan rigingimu ba su daɗa musu komai ba, illa imanan wa taslima. Da kuma tsakanin mutanen da suna ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurur. Ba abunda Allah ya mana alƙawari face da manzonsa sai rudu kawai. Mun shiga garari. Ka auna na farko masu cewa hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, ko da Hausa, wannan shine abin da Allah ya kaddaro, dama Allah ya faɗa mana, manzon Allah ya faɗa mana. Wayancan ko suka rasa inda za su kansu, ce kai, annabi ya ruɗe mu, musulunci ya ruɗe mu, mun ruɗu da addini, ga abin da muka shiga ciki. Sun yi daidai? Akwai bambanci. Wancan duk masifar ta sa suka ci haka Allah ya kaddara, qadarullah ma sha'a fa'ala. Abin ya riga ya auku, an kauce, an kauce, sai aka haɗu kwatsa, sai ka ci haka Allah ya abin da Allah ya kaddara ba zai kauce ba. Wancan ko ina shiga matsatsi sai ce kai, addini ya ruɗe mu. Haka ke ce, amma ba ce Allah ba. Wanda ya ce addini ya ruɗe su, ai kaga ma'ana manufar shi kenan. Addini ya ruɗe mu, manzon Allah ya ruɗe mu, ko aka ce malamai sun ruɗe mu, mun shiga inda ba za mu fita ba. Ba su zama daidai. Wanda masifa ta same shi da ya ce ainihin wannan abin da Allah ya kaddara ne, sababin hannunmu ne. Wancan masifa ta same shi ce an ruɗe su, addini ya ruɗe su. Wa'annan masu cewa addini ne ya ruɗe su, ainihin ga sakamakon su, ula'ika qila lahum, na ƙarshen aka fara ba da amsa. Qul lan yanfa'akum al-firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Gudu bai amfana ku. In kun gudu daga mutuwa, ku gama gudun ku, gudu ba zai amfane ku ba. Saboda ɗauka kun gudun kun sha. Wa idan la tamatta'una, dan abun da kuka gudu da shi din ba za ku ji daɗi da shi ba illa qalil. Shekaran kwana nawa ne? Yan kwanuka ne. Dubi nan nan Ramadana ta wuce, gashi yanzu muna watan 6. Ga tsakanin mu da watan Ramadana wata 6. Wannan watan yanzu haka ya wuce fiyo. To kuma ba zai wuce maka lami lafiya ba face ka tsufa. Kana daɗa tsufa, kana daɗa tsufa, ina jin daɗi? Saboda haka nan wannan masu gudu, masu cewa addini ya ruɗe su, su suke cikin ruɗu. Kul man dhal ladhi ya'simukum min Allah. To in kun gudu, wa zai kare ku daga Allah? Ina za ka tsere wa Allah? A ƙasa. Ina za ka tsere masa a sama? In arada bikum su'an, in ya tsoro muku halaka, azaba, aw arada bikum rahma, wa zai tare muku? Babu. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliya. Ba su samun wani mai taimako in ba Allah ba, ba su samun mai agaza musu in ba Allah ba. Amma mu'minai wa'incan masu cewa hadha ma wa'adana Allah. Amma al-mu'minuna as-sadiquna alladhina qila lahum inna an-nasa qad jama'u lakum. Wajen magana rashin yaɗa ainihin abubuwa, kumbura rigingimu, kumbura makiya Allah, ka a kumbura su, ka a girmama su. Kwatankwacin kamar wa'ancan muminan ne na farko, innan nasa kada jama'u lakum. Arna sun muku tanadi ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren dukiya, karya tattali, ɓangaren rayuwanku, sai sun ƙarar da kaza, sai sun yi menene da kaza. Ku ce musu innan nasa kada jama'u lakum fakhshawhu fa zadahum imana. Wannan cewar an yi tanadi sai dada musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Me kuka shirya masu? To ce mun shirya musu Allah. Allah ya ishe mu. Wa man nasaru illa min indillah. Allah ko ya fi ƙarfin kowa, ya fi ƙarfin komai. Wata ainihin abin wa ni'mal wakil. Fa kanat aqibatuhum, aqibansu kamar yadda Allah ya ce, fanqalabu bi ni'matin min Allah. Sai ga duk tanadin da aka yi ya tashi a wofi. Suka dawo cikin izza.
Ba su bi su ba, ballantana a ce dalilinsu ne yasa suka tsira, sai ga Allah ya tsira da su. Wa fadl lam yamsashum su'un. Suna cikin izzarsu, wata wuya ba ta shafe su ba. Wata ba'u ridwanallah. Wallahu zu fadlil azim. To kaga yau ma abin da ya kamata wannan masifofi mu koma ga Allah. Sai nukutan farko, mu gyara imanin mu. Mu gyara kawunan mu, shakhsiyar mu. Na biyu, mu biyo ta kan yan uwanmu. A haɗu malamai, masu mulki, masu ƙwaƙwalwa, masu fasaha, masu faɗa aji, masu dubaru, duk a haɗu. Sau da nan wannan sai ya zama an koma da nasara. Wannan ita ce nukuta ta biyu. Me za a ba ta suna?
Kyautata zato ga Allah.
Rashin kumbura ɗan
Kyautata zato ga Allah.
kyautata zato, ka ɗauki nukutar farko. Rashin girmama fitintinu. Kyautata zato ya yi da rashin girmama fitintinu. Wannan fitintinun annan duk na duniya da suka taso a musulunci, ka a gan shi bakin komai. Kai da shaitanu ma ubansu gaba ɗaya kana da'ifa. Don haka ba abun da za su yi. Don haka nan kyautata zato mun ba shi na ɗaya, kamar yadda wancan na farko muka ce gyara kai. Na biyu, gyara ‘yan uwa. To kuma sai ga na uku, kyautata zato.
Akramakallah.
Eh.
Wannan nukuta ta uku, duk wani musulmi ya kamata ya faɗaka, ya samu hanyar da duk waɗannan fitintunannin da suka auka jama'a, to ya samu hanyar da zai tsayu a kai wanda za su fitar da shi zuwa ga Allah, ga manzon Allah.
Eh.
Wannan nukuta kenan da aka tabbatar da shi shine hali.
Eh, wannan shi ne fa'ido, shi ne topic ɗin gaba ɗaya na biyu, ɓangare na biyu. Cin gajiyan fitintinu. Ko ɗan wancan sanin me nasara, mutuwa kan imani. Ko to ɗaya nukuɗan kaga amfani cin gajiyar waɗannan fitintinu. Ka san ko duk wanda bai kama wannan abun guda uku ya gama cin gajiyarsa. In dai riba ne na wannan fitintinu, ya mutu ya tafi aljanna, ya rayu bai kaskantar da kansa ba. Bai ya rage ci gaba da aiki. In ma ka mutu, ka mutu da cikakken imaninka. In kuma an barka ka tsallake wa'annan fitintinu, nan ma baka ba da kai ga Allah ba, baka ba da kai ga munafiki ba. Kana na akan bakanka, kuma addinin kuna tsaye daram dam, ba abun da ya taba shi, ba mu rage komai ba. To haka ga na huɗu, ya yi kyau wannan taliki. Wa ma'a husnul zanni, a ƙara wa wannan kyakkyawan zato. La budda min al'amali, fa sai an yi aiki. A yi kyakkyawan zato, wannan ba komai ne ba, kada a ga girman su, to amma fa mu yi tanadin aiki. Wa'annan mutane a yi tanadin duk abin da ya cancanta, sauran Allah zai mana su. Mu tsaya mu tara kuɗi wa addinin mu, cire kaskanci daga kawunan mu. Hanyoyi Allah ya riga buɗa, hanyoyin cin nasara a duniya guda huɗu ne. Sai mu duba wanda ya fi sauƙi. Sauran mu bari a raba. Hanya ta farko, noma. Hanya ta biyu, kiyo. Hanya ta uku, kasuwanci. Hanya ta huɗu, ka sana'a. Ko sana'a ka ci ko duk ɗaya ne. Saboda kau ka gabatar da wannan hanya a duk duniya, hanyar arziki ta duniya guda huɗu ce. Sai dai a samu ɗan ɓalle kai ga wannan ya fita kaman ka rasa inda ya bi shigo. Amma dai hanyar rayuwa a duniya ta ci gaban duniya guda huɗu ce. Kowace ɗaya daidai ya kamata mutane sun watsa, amma ana iya samun guda ɗaya wanda a zamanin ku ita za ku iya yi. Ku duba noman nan, ranar muke wani lissafi na goge irin me yake da suna jarin zaune gari banza ɗin nan muka yi mu ma. Jarin zaune gari banza muka ce yanzu misali abin da za a kaddara yadda masifan nan ta doki kowanne ɓangaren Najeriya, ko rasa inda zai sa kansa. A ce musulmai a Kaduna muna da masallaci zai kai 1,000 cikin gari da wajen gari. Sun ce ma yafi. Tun da nan garin Kaduna kaɗai da Zaria nawa za a samu? Sannan kuma sauran manya-manyan local government da tsaka-tsaki. To haka ce duk masallaci da ke garin Kaduna na Juma'a ya noma buhu 500.
Muna da masallaci 1,000. Buhu 500 sau 1,000 ya ba mu buhu 500,000. Buhu 500,000. Sun ka ci to shi kenan buhu 500,000 ɗin nan kaga ba wahala, rana ɗaya tak ta ma yawa. Suna ne amma da rana ɗaya. In ma za a ware ku ma'aikata da 'yan boko ku ɗauki Lahadi, mu 'yan Arabiya mu ɗauki Alhamis, duk wuri ɗaya za mu taru. A haɗa wannan. To buhu 500,000 sai muka ce ana sai da buhun masara 23,000, 23,000 sau 500,000. Ina jin shi ba da kusan 11,500,000.
Biliyan ba miliyan ba.
Biliyan, biliyan ba miliyan ba.
Biliyan, biliyan, biliyan ba miliyan ba.
Eh? Eh?
Biliyan.
Yawwa, ai ba wannan ne ban ji sosai sai in ji kamar mimun kace.
Biliyan.
Buga kuma ka gani haka za ka gani.
Eh, an buga, haka ne malam.
Haka ne. To don Allah me za mu yi da su? Ba su ishe mu ba a dinga rubutuwa a Kaduna ana neman masallaci a wani gari. Mu ma mu je Akwa Ibom mu yi masallacin Juma'a, masallatan Juma'a kamar yadda aka yi mana a Kano da Sokoto da ina da ina. Kamar yadda su suka yi mana wuraren ibadansu. Mu ko can sai dai cikin kasuwa ake tarewa ana masallacin. Me za mu yi da su? Kuma na yi imani aka ce an yi wannan ka'ida an zartar da ita, an samu biliyan 11 da waɗannan ɗoriyan kuɗi a ajiye muna jiran kwata kwana ne. To na tabbata akwai waɗanda in suka mutu za su ce dukiyarsu a sa a ciki. In dai ba mai ci. Abin da ke hana mutane ci, a tara a ga sun watse. To fa kowa ma yana da wayo. To wannan za a haɗa da wannan, me za mu durfafa ba za mu iya sa ba. Wacce jami'a za mu tashi mu yi ba za a sama mata dukkan kowanne kayan aiki wanda ke nema ba. Wanne asibiti ne ba za mu yi kamar shi ba. Wanne kayan aiki ne zai gagare mu mu sayo mu ajiye. Kamar yadda wayancan in abu ya gagare gwamnati sai a ce aje asibiti kaza, mu aje asibitin Annabi Muhammadu akwai a can. Duk wani inji da kake nema, duk wani ɗaukan hoto da kake nema a yi na abin nan, duk wani likita da kake nema ɗaukowa ake a biya shi. So amma me ake cewa, laqad asma'ata law nadaita hayyan walakin la ruha liman tunadi. Da da mai rai kake magana da ya ji wannan magana. To amma la ruha liman tunadi.
Akaramakallah. Wallahi so da dama al'umma za su cewa al'ummar musulmai sun ci gaba, sun ci gaba. Idan ana wannan tsokacin ana duba sai ka ga ba a yi komai ba.
Me aka yi? Ai ba mu san kanmu ba.
Wallahi malam.
Ko kanmu ba mu san karan kanmu ba da kanmu. Illa ya kace kowanne shi kansa kaɗai ya sani. Fasaha sa ce kaɗai fasaha. Kuma shi a bar masa komai, kuma ba zai iya yi ba. Ba wuri ɗaya ake ce a yi wannan kuma ajiye kuɗin kwarin ku, amma dai muna da waɗannan kuɗi a ajiye a masallatan mu, duk yayin da muke neman su za mu same su. Ran da duk aka ce ana buƙatar su, mu yi shiru shekara 50. Mu ba sai mun gani ba, tsofaffi ku haƙura a ga an kafa. Ba sai mun gani ba, an kuma daga tsawon rai Allah ya yarda masa zai zo ya gani. Ko a nuna mana a lahira ga abin da aka yi. A ba mu ladan abu ne, koriya ne a yi. Ko da dai bai kamata a irin nan in ce koriya a yi ba. A yi don Allah. Allah bai sa albarka duk abin da bai shi don Allah ba. To amma mutane ai to wannan tabbas inda za a aka ɗauko yancan mana muka ɗauki wannan kasuwanci kaɗai, tunda ai ba masara kaɗai za mu noma ba, a bar wannan abin da za a ƙara. Mu rabu da wannan, akwai 'yan kasuwa, akwai zakkoki, akwai menene, ai mun fi ƙarfin a kawo mana a yi gina mana masallaci daga waje. Sai dai mu ce ina ne ƙasashen da suke cikin talauci mu je mu yi musu masallaci. Sai dai mu ce haka. To saboda haka nan tare da kyakkyawan zaton nan da ka bashi suna kyakkyawan zato, amma sai mun ƙara masa da menene rashin kumbura girman maƙiyan nan. Wai suna da wasu kuɗi, suna da wani har raina hankali, wannan zai a ce maka ka zo za a dinga baka miliyan 1 da kaza ka kashe. Ba mu so. Muna son gubinmu muke so. Ba ka ga annabi ya jinjina wa Dawudu ba, ya ce Bai cin abinci sai ta sana'ar hannunsa. To ba an baka labarin Annabi Dawudu ba, fa bi hudahu muqtadi aka ce annabi ba. Mace a turo mata da kaza, buɗe akawun kawai kar ka damu, sai dai ka ji kuɗi ƙwararren an zuba maka. Kai kuma sai ka ci wannan kuɗi. Saboda mutuwar zuciya. Ba ka ci. Mu muna rayuwa ne da halal. Halal komai ƙanƙantar ta ƙanƙantar ta ta ishe mu. Amma haram komai yawan ta ba mu buƙatar ta. Kuma ma ta Bahaushe ayyukan ce kowa ya ce da kuturu. Duk wanda ya ci wannan kuɗin sai zuciyarsa ta mutu. Ba zai yi amfani ba al'ummarsa. Ba ma zai yi amfani kansa ba. Na turku haza. Ma husnul dhanni la budda min al'amali. Dole fa sai an yi aiki, kowanne irin aiki. Ba mamaki wasu maimakon ƙididdigan nan da suka yi su za su iya yin kiwo. Wasu sun goge da sana'o'i, suna ganin sana'a hannunsu ɗin nan suna ji da ita. Wasu na ganin kasuwancin nan nasu yayi musu, su suna iya tafiya su yi abun nan. Shikenan ai haka. Amma mu wannan irin su ni kai talakawa ba mu yi kaza ba, ba mu iya kaza ba, ba mu iya kaza ba. Mu kaɗai karan kama ce sauran masu sana'a kuma ku zo da naku. Sauran makiyaya masu kiwo kuma ku zo da naku. Sauran kaza ku zo da musulunci na da tsananin buƙata yau. Makiya sun zagaye shi ta ko'ina. Sau da kana labudda min al'amali wala budda min tahqiq al-imani. Dole sai an tabbatar da imani fi waqi'il haya. Kuma sai an haɗa hannu, mutum ɗaya ba zai yi ba. Don a irin wayan abu yanzu ba za mu tashi mu ce mu yi su su yi ba, ba za mu iya ba. Tunda abu ne na al'umma. Wa min lata'ifil qur'ani, yana daga cikin asararun qur'ani. Amma liman ta'ammala annal wa'da bin nasri, idan an ce an yi alkawarin nasara wal izza wan najat lam tu'allaq liman ittasafa bil islam faqat. Ba a ce musulmai ba kawai. Duk wanda ya tsaya wa qur'ani karatun ƙwaƙwaf, to ba a ce za a ba da nasara ga musulmi ba zalla, sai ga masu imani. Duk inda aka samu imani akwai musulunci, amma ba duk inda ake da musulunci ake da imani cikakke da ake nema ba. Kuma bi za ka gani ba a yi alkawarin ba da nasara ga musulmai ba kawai. Annal wa'ada bin nasr wal izzati wan najati lam tu'allaq liman ittasafa bil islam faqat, bal khussa dhalika bi ahli al iman. An keɓe wannan ga masu imani ne. Wal imanu daraja fawqa al islam. Wa tajiduna misdaqu dhalika, za ku samu a alqur'ani abunda ya gaskata wannan magana, zalika fi mithli qawlihi ta'ala wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ba muslimina ba, ba muslimina ba. Ya zama wajibi akan mu. Haba, gaskiya mana abu ya kici ya kici yawa, wallahi ba mu tsaya mun yaki ba. Dole abun ya kici ya kici ne, to mun musulmai ne, mun yi kaza, kai akwai da abun, to ai mu'mini aka ce. Ka san a alqur'ani akwai suratul mu'minu, suratul mu'minu. To ɗauko sura ka gani, ka bi ka bi ka bi, sai ka nemi kanka a ciki. In ba sa ba za ka ga baka ciki. In ka ɗan shigo ko kana gefe, wani abu ma baka ciki gaba ɗaya. Haqqan alaina, wajibi ne akan mu mun wajabta wa kawunan nasarul mu'minin. Wannan suratul Rum, wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Duk inda matsatsi ya kai, Allah ce muka tsayar da mu'minai, dama sun kasance suna da takawa. To takawa aiki ne a zuci. Walillahi al'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Ba walil muslimina ba. Ba walil muslimina, walil mu'minin, walakin al munafiqina la ya'lamun. Munafikai ya suka ɗauka duk ɗaya ne. Aka ce wa musulmai wala tahinu wala tahzanu. Kada ku yi rauni, ku tsaya daram da ƙarfinku. Kuma kada ku yi baƙin cikin abin da ya same ku. Wa antumul a'laun. Har dai imanin ku na nan, ku ne a sama in kuntum mu'minin. In ku ba kasance haka ba, to kun san ba haka ba. Ayyuhal muslimun, musulmai a gurguje.
Da suke raye a daidai lokacin yaƙi. Ha ta'ishu halatal harb ashamila, harbin yaƙin ta ko'ina. Mutane abin da suke ɗauka yaƙi wannan ya kashe wannan, shi nan yaƙi. Ana yaƙan rayukan mutane, ana yaƙan tattalin arziki. Wanda ya san shi ya san shi. In baka sani ba gaskiya dole ka zauna, amma ana yaƙin tattalin arziki. A yaƙi tattalin arziki a karya ku. Ana yaƙan da yake da suna ilimi. Duk a tara muku holoko, ku ta wahala kan holoko, meren sun riƙe shi gam. Su ce muku duk ɗaya ne, in kai digiri akan kaza ka duk ɗaya ne, kai ma za a baka albashi kaza, sai ka nemi mara wahala. To ba akwai digirin kiɗa ba? Akwai, tun da aka yi digiri za a yi doctorate digiri akan kiɗa.
Na kwalliya ma.
To kwalliya shi nake son gangaro. Hatta akan yi digirin kwalliya, ka je ka yi karatu, ka yi na ɗaya, ka yi na biyu, ka yi na uku akan kwalliya. Dole mai amfani wannan digirin aka. Sun riƙe ilimin meren, sun turo holokon, sun ce duk ɗaya ne wanda kai. To kai kuma ga rashin son wahala. In kana son kai kuɗi da wuri. To wa'inda suke cikin mu bar yaƙin haka, akwai yaƙin rai, akwai yaƙin tattalin arziki. ‘Yan masu kwabban kwabban kuɗi na bi lokaci guda a ruguzo su ƙasa. Da wannan ɓangaren ilimin nan a wartaƙo shi ƙasa. Ba a maganan addini. Dama saboda shi aka kafa. Ba a maganan mulki. Wannan wayan mulkin ba ainihin abin nan ba a je a yi kwaɗe-kwaɗe ba. Saboda haka nan al'ummar da take raye a ƙarƙashin ilimin ya jibu an takuna aba'adan nasi anil lahwi wal la'ibi. Ya wajaba ta zama ta fi kowa nesa da wasanni da kaɗe-kaɗe. Dole ne za nesa da wasanni. Malam, za a ci gaba da gem. Wayoyin nan da ake kashe, ake ta ƙara maida musu da kuɗin gida, sayan data, da sayan menene, da sayan kati, da sayan menene. Ya kamata san kuɗin nan ba aljihunmu suke koma ba.
Akramakallah. Mutanen nan ma in ka lura da su, su za ka ga su aikin su kenan, amma su sai su turo muku da wasu abubuwa kamar na wasannin su ce kamar kwanakin nan.
Wajen ɓangaren wasannin. To.
Eh, kamar kwanakin nan wai akwai wani abu da ake intanet wai e-coins, za ka shiga nan za ka samu kuɗi da sauran su, ga su can aikin suke yi, amma nan su turo muku wani abu wai
Su aiki suke ba sai da nan.
Amma nan suna cewa muyi gambling.
ce gambling, irin kamar caca caca.
Eh, to. Caca.
Eh, caca.
To ka duba nan za ka yi ta kuɗi, a ce an sai an ba da labari wani ya ci miliyan kaza, wani ya ci miliyan kaza na manya-manya. Duk ita ɓata lokacin saka wani abubuwa. Ya kamata hankalin mai dawo ciki. Kuma ana neman karya mu ne, ana ta ko ana. Ko da ta duniya ka ɗauki in ma ka bar ta lahira, balle ko ta lahira. Balle ta wajen ɓangaren addinin mu. To wa annan li ummati an tuwajiha ko la'ib wallaha. To wannan kuma na sharhi da kai kamar yadda wa'annan bayan Allah suka faɗi guda biyu, ta hanyar caca, ta hanyar game, ta hanyar waye, ta hanyar wancan kwalliyan, ta hanyar ta ɓangaren ilimin, ta ɓangaren wane ne, duk mun sharho nan ce can. So ko sun kama dahir ɗin. Wa anna li umma an tuwajiha adaha. Ta ina wannan al'umma za ta iya fuskantar maƙiyansu? Da wanne hanya za su yaƙe su? Da wanne hanyar, ta wacce kwanan, ta wanne lungun? Ba su da komai a ƙasa na kirki. Wahiya ba'adu, ainihin ba'du lam tansir ala nafsiha. Kai ko ƙarfin kanta ba ta yi nasara a kanta ba. Mutum bai iya mayar da kansa mutumin kirki ba. Ya zai iya mayar da 'yan uwansa mutanen kirki? Ballantana su ce a tare to mu fitar da makiya Allah. Sai dai kawai mu sayar musu da fulototinmu, mu sayar musu da kaza ɗinmu. Kana kallo za ga an kafci wasu kilomita kaza an sayarwa da wata ƙabila kaza. Ba ta Najeriya ba. A nan wurin an sayar musu da su narka katanga kaza. Su narka wuri kaza, suna wasu abubuwa ne na ɗan lokaci. To mu ina naku, ina namu jama'a, ina namu masu kuɗin? Yaushe mu za mu hankalin mu zai dawo jikin mu, mu ma mu ce a to maimakon a sayarwa da na waje, in ba a mai da hankali ba ko na waje za su zo su ce za su noma a nan Najeriya su sayar mana.
Suna yi.
Ta ma an kusa kai ga haka.
Amma ana yi.
Noma.
Yanzu saboda Allah jama'a, idan ba mu iya ƙera baruja ba, to abinci ba. Baruja shine jirgin sama nan, babban jirgin sama nan na yaƙi wanda a jirage ke sauka a ciki, ba mu iya ƙera shi ba mu musulmai. Ba mu da wancan baruja na ruwa, ba mu iya ƙerawa ba. To noma fa? Shin noman ma sai an zuba mana? Abin da za mu noma sai an kawo mana shi daga waje, har kila mutumin da ya ce ka a kawo amfani a dinga tsine masa. In dai wannan ne aikinsa, to bai abin kima ba. To mu kuma mun noma na za mu kai shi? Ga jama'a fululu, aikin banza ya taso ka ga jama'a. Wata zanga-zanga ta taso ko wasu mauludi ya taso, ka ga duniya ta kaɗu, ɗan adam kaman ƙasa. To wa'annan duka mai amfanin su? Kowanne guda ɗaya in aka ce ije i ba wa addininsa rana ɗaya, kai ta dalilin ba da wannan rana ɗayan kila inda rabo kai ma ka zama mutum. Sauran kwana 6 ka riƙe da wuce kwana 6 in ba wa Allah ɗaya kawai ba wajibi ne ba. Kada wani ce na ƙaƙar sabuwar doka. Amma ai sabon manzon Allah ba rana ɗaya ma suka bayar ba, su rayuwarsu suka ɗauka suka bayar. In har akwai aikin Allah to ba za su aikin kansu ba. Sai an gama na Allah. Ba lokaci ba rana suka bayar ba, amma rashin imaninmu ne. Ba mu da kuɗi da za mu ba da, to mu ba da lokacin mu. Ga wani ya ba da lokutan ɗin ya tsaya kuma ya yi aiki. To dala ya za ku gobe kiyama? Kaga mutum ya aikata kaza ya zo an wuni da shi ana aiki. To sauran mu talaka mai za mu ba da? Mai du'a'i? Kun san Allah bai karɓar du'a'i mu. Tunda ba mu kusa da Allah. Lam tantasir ala anfusiha, bata iya nasara a kanta ba in ba gulma ba. Walam tatagallab ala shahawatiha, bata fi ƙarfin sha'awanta ba. Hal yatahaqqaqu an-nasr? Yanzu nasara za ta zo liman la yata'allu, liman la ya'tuna salata illa hum kusala. Hana Allah zai taimake su. Ba su iya zuwa masallaci sai a lalace. Ba na juma'a ba, har na anguwanni. Yanzu ka gani ga masallacin mu inda za mu kai ƙarfe kaza kafin a jima maza sun kai wurin mata, kuma kullum haka ne. Sai sun hau sama. Kuma haka ne, in dai ba za a yi shaf shaf. Da shaf shaf ba kwanda mu rufe masallacin mu ba. Imanin mu bai kai mai masallaci ba, mu dinga zuwa masallacin su mai sallah. Kai in dai ba za mu zauna mu iya tattauna wani abu da zai mana amfani ya canza tunaninmu, mu dawo kan tunanin kaza, ai ya kamata mu yi wa kanmu kabli da badi. La ya tuna salata illa wa hum kusala. Wanda bai zo sallah ba sai a lalace. Wannan ne zaka yi aikin musulunci da shi? Wannan zai baka lokacinsa ya zo ya wani tun a daga 6 zuwa 6 don Allah? Ka san ba da wannan za a tafi ba. Wayannan idan su nake ta ce kai al'umma yadda ka san kwansa ganin su ma bakin ciki ne. Wallahi mala wani sai dai ƙarfi ido ka gaisa da shi, amma Allah bai da amfani ga musulunci. Yadda ka san kwantsan ido in ka gama je ce da Allah malam je lungu ka cire kwantsan ka, to mutumin ne kwantsan ya zaka yi da su? Wa an yaz'amu annahum yu'minuna bil kitabi was sunnah, suna ɗauka wai sun yi imani da littafi da sunna. Haza za'am alaysa bi haqiqa. Wa idza qila lahum ta'alu, in an ce ku zo ila ma anzala Allah wa ila rasuli, ra'aita as-sududa wal i'rab. Da kwa ya ɗauke kansa. Hal yatahaqqaqu an-nasr? Za a samu nasara liman yadda'i al-islam wa huwa yudmiru al-adawata lil muslimin? Ina da'awan musulunci amma yana kulle da adawa ga musulmai. Aw yaskharu bi shay'in min awamir din, ko ina izgilanci da wani abu na ayyukan addini, ko dai shiga ta addini, ko wani abu da addini ya tsara, ko wani abu da aka yi kaza. Duk inda ka ji ana ce ana zaune ba tsari, ba tsari, ta musulunci ne aka ɗauko za a ce ba tsari, saboda ba a sa irin nasu yadda suke so ba, sai ce ba tsari yau. Hal yatahaqqaqu an-nasru liman La yahtammu li amri muslimina, za a samu nasara ga mutumin da bai damu da rayuwar musulmai ba. Bai san ma muna cikin nakasa ba, bai san ma muna cikin zunubi ba, shi dai in ya fita ya dawo lafiya sai dai dinga dai ji labari ya ce Allah ya sauƙaƙe, kaji kaji ma kaza, ai yanzu ma kaza kaza ne, kaji wani ma ya ce kaza, ai kaza kaza ya ce an ta ya zagi wani ya ce ya gode. Da haka za mu yi nasara. Wala yuqaddimu nusrata, bai gabatar da taimako. Ma'ana kullum an ce taimako ni ba na nufin a kawo kuɗi ba, taro sisi shine taimakon da nake magana. Oh, ba taro sisi riƙe ka. Taimako sosai, ko taimakon jikinka ko taimakon dukiya ta haƙiƙa wanda za a yi wani abu da ita. Bai gabatar da wal mashura, bai ba da shawara, wa da'awa wa du'a lil muslimina, ko du'a na ikhlasi ga musulmai. Wa bil iktisari, a taƙaice dai jama'a, fa idza ta'akhkhara nasr, in aka ce nasara ba ta zo ba, fali anna al ummata ba'du lam tasil ila mustawa nasr, ba su kai lokacin da Allah zai taimake su ba. Ku roƙi Allah, ku roƙi Allah mu samu kanmu muna nan ba mu cancanta Allah biya mana buƙatar mu. Ba mu kai level inda Allah zai ce wa'annan sun dace a taimaka musu ba. Tunda menene sai kun yi, kun yi, kun yi, sannan Allah zai kalle ku ya ba ku ba dan abin da kuka yi ba. Bayyana ɗa'a, bayyana ta me yake da suna iya abu nadama akan abin da aka shiga. To lokacin nan ne aka yi abin da aka ɗauki dogon lokaci, shi nasara za ta zo. Labari na zuwa mana Annabi Adamu da ya yi saɓa wa Allah ya ci ishe, an ce sai da ya shekara 1000 yana kuka. 1000. Allah ya karɓi shi. Ka dubi fawaid na Ibn al-Qayyim. Sai da shekara 1000 yana kuka. Kuma ka kalli laifinsa, me ne laifinsa? A wurin mu. Ice ne aka ce kan ice ya ci. Kuma bayan wayo aka yi masa. Aka yaudare shi, aka yi masa gazol fikiri. Aka sa ya ci wannan abu ne shiga matsala, amma sai da ya kuka na shekara 1000 kafin Allah ya turo masa da kalmomi wanda zai tuba Allah ya karɓe shi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Shekara 1000. To mu mun koma ga Allah. Sannan ya za a samu irin wannan ce? Shi kenan yanzu muna son nasara sai mu kama kunuti. In an gama sallah mu kama Allahumma a'izzal islam wal muslimin, Allahumma dammirhum, Allahumma jama'a kalimatana ala ta'atika. Mun yi wani abu da zai nuna mu ɗin nan ma wani abu ne har ƴan uwanmu za su yi sha'awar mu. Lala akwai sauran aiki a kwance a tsakanin mu.
Akarmakallah, na fahimci wannan satsarar.
Na.
Yanzu ko mun koma ga Allah, to kan mu sa kanmu ran akan cewa a yanzu yanzu nan za mu samu nasara.
Gobe ƙwarai kuwa, ka ɗauka gobe, to ma ina aka koma, ko ga Allah ma ba ya koma ba. To ko da mun kama mun kan kama muna ta aiki ba ji ba gani mu ba da lokaci. Sai dai mu ga nasarar gata nan. To ba ma koma ba, ba mu ma gane junanmu ba. Kila in an kasa uku a masallaci na kashi biyu suna tun ayi sallah haka, ayi sallah haka. Da za a yi sallah kawai ce mun gode yau an taimake mu. Sai subhanallah. Akwai masallatai da ake sallah da yanzu wasu sun ga sun gama da can ka tafi. Mu muna so ne mu ji menene matsala na nesa su ji na kusa su ji. Ta inda ko ina a koma ce me za a yi, ko da baka iya yin komai ba in ka ga kana ana aiki ka ce Allah son barka. Tunda akwai yanzu wanda zai wuce ana aiki sai ce kaga mahaukata ko har yanzu haukan nasu bai kare ba. Da zo wata mace take ba da labari, ta taho za ta zo makaranta da asubahi, ta ce ta je ta wuce wani limami yana karatu menene ayacin mai cewa wata koya ba fi turja'una ila Allah. Ya karanta ya dawo ya rusa kuka, ya karanta ya dawo ya rusa kuka. Sai ga da ya sallame mutane sun fito suna cewa ba zan ƙara sallah masallacin nan ba. Kawai mutum ya ce mutane kuka. Ba zan ƙara sallah wannan masallacin ba. In sallah wannan masallaci kawai mutum ka zo ka tsare mutane. Kana ta kuka. Al'umman da ta koma haka, al'umman da ta zama haka, kai, ai da ana halakawa kafin abu na ya cancanta halakata.
Ka duba rayuwar magabata kusa kusa nan mutane, ko da yake ba na masallacin ne ba. Da zan ce mun karanta littafi kaza, mun karanta littafi kaza. Saboda haka nan me yake da suna na gaba, khamisan wa min tawdhifil ahdath, daga cikin ainihin cin ganiman wannan abubuwa da suke aukuwa na fitintinu. Tun da wancan amma riga mun bashi suna menene?
Aiki.
Aiki.
La budda min husnil zanni wala.
Eh, labudda min al-amali. Dole sai an samu aiki. Ayyukan nan kuma ga sunan. To daga na biyar, ta'amiqul wa'i fi nufusil muslimina, wayar da kan musulmai. Ya wajaba malamai wayar da ko a tashi a wayar da kan musulmai akan wannan matsala. Zurfafa faɗakar da musulmai, kai muna fa cikin haɗari, muna fa cikin haɗari. Wa zalika bi tahdidi tabi'atil ma'araka, da ainihin nuna mutane haƙiƙanin wannan yaƙin wa hawiyyati da abin da ke buƙata. Tunda ba yaƙi ne da za a yi shi da jahilci ba, ba abu ne da za ka shiga gida ka fito da faskare, ko ka samu mai faskare a kan titi ka ɗauki faskaren ka ce a je a yi faɗa, ba wannan ba ne ba. Abin ya wuce faskare, ba na faskare ne ba. Wa ɗabi'atil a'da'i, da halayyan wa'ancan maƙiyan su kuma ta ina suka shigo da wa'annan irin makamai suka zo da su. Wa makarihim, da yaudararsu. Kai yanzu ko yaudara ka turo ma kuɗi kana zaune kawai wai sai ka ga 1,500,000. Shi ɗan kwana zo ke gaya mu. A turo ma 1,500,000, iyakaci dillalansa ce ka ba mu 600 kawai. Ka yi waje ka sha shagalinka da 900. An yi. Wannan ko ba komai yanzu wannan zai iya zuwa ya ɗauki bulok. Ya ce ya je leburanci da Allah akwai aiki a ɗauke shi ana gini. Wannan kana ga zai ɗauki diga ci gaba da hakan ainihin abin nan.
Akramakallah, a hakikanin wannan abin yanayin yadda ake yin shi, ita wannan hukumar tana yin shi ne akan rance. To
Malam, ko kyauta ne ba ka ma ka sha wahalar ka, ko kyauta aka baka la kashe ka.
eh, ni tambaya ta ta ƙarshe, ana yin shi ne akan rance. To amma ita wannan hukumar bata damu ba ko ka biya ko ka biya. To hukuncin wannan ko baka biya ba yadda aka yi ka'ida akan shi ma matsala ne.
Kaga dole a lahira kai musulmi akwai matsala. Sawa'u yanzu kaga to mata da ake turo musu sun rancen ne? Mata da ake turo musu. Ta ciyar da iyalinta. Ana turowa mata. Sun nuna min wata a wuri kaza ba ta ko 700 ne, dubu ɗari, wata 600,000, wata menene da ake tura mata su kuma na me? Su ma rancen ne?
Ni tunani na a nan so suke su dinga halakar da al'umma.
A'a, wannan ka ai ba ma maganar tunani ba. Wannan dai Bahaushe ya ce kowa ci ladan kuturu. Kuma sannan sun sai da suka karanta ƙwaƙwalwar mutuwan zuciyarmu to ta daɗa mutuwa. Dama ba kowa ya tsaya ba a bashi. Ku zo ku yi mana masallaci, ku zo ku yi mana kaza, ku taimake mu, ku agaza mana da kaza, ba mu da makaranta, ku yi mana makaranta, ku zo ku yi mana kaza, ku yi mana kaza, ce to ga wurin kashewa ma. Ku sake zama haka har abada.
Akaramakallah. E-coins ɗin nan ya fi tashin hankali fiye da wannan shi.
Shi.
E-coins ɗin nan da ya faɗa ba, za ga yara ƙanana za ga sun ci manyan kuɗi su je su siyo motoci su ta yawo a gari.
Eh.
Kuma idan aka daina wannan abun dole sai dai su koma sata.
Sai dai sata dole. To tunda bai san wahala ba. To dole malamai dai duk wanda ke da ilimi fitar da shi waje. Iyaye dole a ɗauki matakai, malaman addinin karatu ba dole ku tsaya ku yi wa al'umma. In ku ba haka ba al'umman nan ta halaka, to kuna ciki. Wa tabi'atil a'da, haliyan wa'annan makiya, wa makarahum wa ahdafahum. Wasu ma'ana ainihin a san halayensu, muna magana musun da me suka zo da tunaninsu, me suke so su cimma, bi musabil muslimina wa ma'asihim, da ainihin musibin musulmai, wa mawasatihim, da taimakon su, nusratuhum, wal muwazanatu bainal makasibi ainihin wal khasa'iri. A duba faɗan da ake so, riba ake ko faɗuwa ake. A duba riban tarbiyya ake samu ko faɗuwanta, riban me ake samu ko menene ɗinsa, za ga khasara ita tafiya. Wa tajliyati haqiqatin nasr wa mafhumil hazima, dole a wayar da kan al'ummar musulmai akan haka.
Nukutan nan da tsawo, mu barta haka, amma dai kawai a taƙaice wannan wayar da kan musulmai shine can ta'amiqul wa'i, faɗaɗa wayarwa. Ya kamata musulmi ya zama yana gani. Na jinka, sai dai ba na ji gaskiya.
Abin da nake son faɗa shine, ya za a yi mu musulmi mu kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Ya za a yi mu haɗa kai bayan kuma malamai su izala sun raba kan musulmai?
Na
Ta wani hanya? Wannan ya ce maka ɗan izala, wannan ya ce maka ɗan ɗarika, wannan ya ce maka kaza.
duk wannan
Ɗan izala baya son ɗan ɗarika, ɗan ɗarika baya son ɗan izala.
duk ka tafi da nisa a gida wannan, kafin can za ka iske da kai da matar rikici ne. Ɗa baya ƙaunar uba, mata ba ta ƙaunar mijinta. Shine babban matsala. Saboda haka nan shine yanzu na ai ba kullum muna Allahumma arina al-haqqa haqqan ba. To wannan shine zama ya za a yi ya ka ji bayani nan da kyau. Sauran za a yi maka ishara inda za a yi. Babu wani sihiri da za a yi musu rana ɗaya ka iya haɗa su. Amma an tafiya ta ci gaba da tafiya, za a gano mai gaskiya.
A samu tsakanin yanzu tsakanin a ce ɗan izala ya je.
Baka fahimce ni ba, kar ka tafi ka ci mana lokacin gaba ɗaya. Ina son nuna maka aiki ne in kamata mu zo mai sai ka manta ina kake. Aiki ne. Idan muna zaune muna ta lissafi, kamar misali yanzu a ce maka masallacin da kuke zaune, ainihin in nan muke, in can kuke, ku buɗe wuta akan haka ku yi shiru. Za ka gano da gaskiya take. Za a san a cikin mu waye mutum, waye mutum mutum. Ina fata ka gane. Don mutane ba za su yarda da kai ba sai sun ga mai kaji. Menene kai, mai maganganun da kake ina aiki a ƙasa. To shine lokacin za a san za a yi abun nan. Amma wai don da magana in dai don a tara mutane a yi musu lakca, har abada ba za mu haɗu ba. Yaya za a ɗaukar mu dukufa ga aiki ku yi kai ina ka ni man gina ba a hankali mutane za su gano wane ne inda gaskiya take. Shine kawai. Amma a ce ba mu cikin ce kai daina kaza da wannan, kai daina kaza da wannan, kai bar kaza da wannan, har abada ba mu dawo ba. A yi aiki, i'malu fa sayara Allahu amalakum. In dai don Allah ake, to za ka gani.
Ai in ya sani an sha taruwa a haɗu a yi wannan abu kuma daga baya.
A ai wancan ba ma magana shi muke ba, kakka fita za ka kawo wata. Misali mu wannan dai shine i'malu fa sayara Allahu amalakum. Ko in kaga kayi magana ba a ji magana ba, kai ma ba mai wankakkiyar zuciya ne ba. To kaga asiri zai tono. Ka fito ka ce to ku zo ai kaza ku yi kaza, ce to kai ba mutumin kirki ne ba. Amma yanzu kiran da muke, kowa ya zama mutumin kirki. Ya yi kai za a bi. Inna minal muwazanati, daga cikin gwaje-gwaje wanda ya kamata a auna a gani, kaga can mun auna wancan bibi da wannan. Inna minal muwazanati allati yanbaghi alla tagiba alal muslimina. Ka auna ba muna ka auna wannan, ka auna wancan, ka gaya ne ba. To daga cikin wani babban abun da ya kamata mu kasance haka, anna musliman yuqtalu bi ghairi haqqi. Yau za ga an samu musulmi an kashe shi, bal zulman wa udwana, rajulan kana aw imra'a, tiflan aw kabira. Za gani ana ta kashe, kaga gawan mace, kaga gawan namiji, kaga mutane ma a cikin mota an ƙone su ga baki ɗaya. A'a, har ma wata jita-jita ake bazawa ma, ga ma mutane an yi bandan su za a je wani wuri a sayar. Har masu cin mutane ma sun fito a ce a yi kaza. Kasan kuwa akwai magana. Wa'innan wa'inda ake kashewa, to yaya ne ya kamata a yi tunani? Shay'un azim. Abu ne mai girma. Da ba mu da ƙididdiga, ba mu da lissafi, ba mu san adadin mu ba. Yanzu masallacin nan inda za a ce a san adadin duk wanda ya zo, a yi wata ƙa'idar da za mu san adadi. Malam wani zai ce shi kadda a yi masa mako kurame, shi ba zai ma shiga ba. Na mai za a rubuta sunan shi? Ta inda in wani ya mutu, in mutuwa yi haka, mun san mutuwa yi. In kashe shi aka yi, mun san mace, mun san masu zuwa masallacin nan an kashe mana mutum kaza. Kaga muna da tunanin mu rama. To an ba mu san abin da aka kashe mana. Ko yaƙin duniya da aka yi, kaga Ingila ta san abin da suka mutu a ƙasanta, Faransa ma ta sani, ina ma sun san, amma Afirka ba san abin da aka kashe musu ba.
Masu tarihi suka ce nan Afirka kashewa kawai ake ta yi. Amma nawa aka kashe, nawa aka kashe ba sani ba. Ya kace kawai in an rasa mayaka a gangaro a ce sarki ba mu guda kaza, a zaɓi ƙarti kawai a zuba a tura a wuce su yaƙi. Ko su dawo kasu dawo, in suka ƙare za a sake zuwa ne a sake ɗiban wasu. Ba mu san nawa muka yi asara ba. Illa iyakacin an tashi a yi mana wani yabo na banza a ce kai ai baki bai da tsoro, ai ku ne kuka yi yaƙin ba, ai ku ne kuka ce ba don ku ba da ba ci nasara ba, ƙarya ne. Saboda ku sake shiga hauka ku sake tura jama'a mu ciki. Ba mu san kanmu ba, ba mu san adadinmu ba. Illa kowa ka gani shi gwani ne. Shi ina da mafita tashi. To amma ai dole mutum ɗaya za mu barwa. In ka ce kana da mafitanka, wancan ya ce da mafitanka, yaushe za mu haɗu? To dole ɗaya za a har kuma Allah zai nuna abin da zai nuna. Shay'un azimun, ana kashe musulmi namiji da mace, abu ne mai girma, wa khasara fadiha fi haqqil muslimina. Kaifa la? Ya ma ba zai zama haka ba. An ce matsayin musulmi, hurmatul muslimi inda Allah, matsayin musulmi a wurin Allah, musulmi kafin ya kai mumini, a azamu min hurmatil Ka'aba, ya fi girma daga alfarman Ka'aba. Hadisi ne.
Ba ma muminin ba.
Eh, mu yaya mumini musulmi. Wata rana ne zai ce kuka Ka'aba nan wanda ake kokowa za a taɓa Hajar Aswad, yadda ake kewaya ta, yadda ake son ta, suka ce muna gani. Sai ce to musulmi ɗaya ya fita. Kwanda a rusa ta da kashe musulmi ɗaya. To yaya kai musulmin ne, me yasa ba ka tunanin wayanda aka kashe? Kullum sai dai ka ji an kashe mutum kaza, an yanka mutum kaza, an yi jana'izar mutum kaza. Sai kai wannan mutane me yasa ake kashe su? Kuma kai ɗin nan kabila ka ne, duk wanda aka kashe ainihin kai asara. Don me kai aka rage? Kuna ko biyar aka kashe biyu, saura ku uku. In ana son kame ko sai a kame ko a hannu. Duk ta inda aka kashe kuma abin da duk gwara kai kawai aka yi. Walakin fardan minal muslimina, amma mutum ɗaya daga cikin musulmai yi ƙutalu, ana ina iya ba da ransa a kashe shi litahaya bihi umma. Ana iya kashe abun a ce in ga wata tsiya ga ta nan ta doso wurin nan in rungume ta mai mutuwar kasko. Masallaci ya rayu. Wannan ana buƙatar haka. Wannan musibar da ta taso ɗin nan ba inda za ta je sai masallacin nan. In gano ta inda na ganta a rungume ta mai mutuwan kasko. Wannan shi ya fi a wurin Allah. Litahaya bihi ummatan min al-ismi nasi nasrun azima. Maksabun lil Islami, riba ce ga musulunci. Ya zo cikin Sahihul Bukhari labarin yaron nan wanda ya zama almajirin aka tura shi koyo tsafi, sai ya koyo musulunci. Ya koyo musulunci. Aka bi aka je aka kashe malaminsa, duk da labarin. Aka kashe ɗalibin shi, ya rage shi ɗan gata ne. Aka ce to kai kaga dai malamin ka makoman shi, kaga dai ɗaliban ka makoman su, yanzu kai ya rage, to kai ka kariwo. Ya ce a aka kai shi kan dutse, Allah ya halaka wayanda suka hau da shi dutse. Aka kai shi tsakiyar ruwa, Allah ya halaka na ruwa. Ya dawo ya cewa ko kuma kai ba za ka iya kashe ni ba sai ka yi imani da Allah. Hanya ɗaya ce za ka iya kashe ni, shine ka ɗauko ka ɗaure ne, ka tara gari, ka rataye ni, ka ɗauki kibiyata ka sa a kan bakana, ka taɗe, ka sake ta a kaina, ka ce bismi rabbil gulam. Shi ko da yake ya haukace bai san Allah ba, ya ɗauko kibiyan ya ɗaure shi, ya rataye shi, ya yi bismillah bismi rabbil gulam, ya saka masa kibiya, kibiya ta same shi, ya juya ya mutu. Yan kallo suka ce amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Gashi nan a ciki hadisi ne dogo, ba zai ɗauko ba gaba ɗaya. Ya ba da ransa saboda al'umma.
Ya za a yi mu samu irin wannan haɗuwa ba mu kai martaban mu ba da ranmu don al'umma ba? Duk in ka ji kada kowa gina kan shi yake. To ba magana gina kai ba, ai kai kana da hankali, ka san inda gaskiya take, kawo kanka inda za a yi aiki. Wannan mai kawo kanka tunanin a ce a ɗauko yana doka a gaya masa a musu su dabar su zo su haɗe a zo a tare a kaza, neman mulki ne. Mukan haɗu a bakin aiki amma ba mu haɗu a wurin mitin. Kowa zai zo mitin da ra'ayinsa kuma dole ra'ayinsa za a bi. Mu dawo muna da Alƙur'ani, muna da sunnan manzon Allah. In wani abu ya taso wanda Ƙur'ani da hadisi ya rikice mana, muna da mazhabar Imamu Malik. Mu tsaya akan karantarwan Imamu Malik wanda tuntuni shine wanda muka sani, kuma ittifaƙin duniya karantarwan nan nasa mai kyau ne. In ka ce ba za ka bi karantarwar Malikiya ba, ce to mu ba za mu iya zama da kai ba, wace abunka. Kai mai zaman kanka ne, malami ne, je ka wurinka. Amma mu muna nan akan wannan bakan. Muna nan akan haka. To in dai ba a samu mutumin da ya yarda zai mutu don musulunci ya rayu ba, to ma ko an ce za a wani ba da ɓata lokaci ba. Wani mitin bai haɗa mutane. Aiki ne zai haɗa mutane. Duk musulmin da aka sha hankalinka sai ya tashi, sai ka ji damuwa a ciki. To me zai hana ba za a zo mu san yadda za a yi ba, alal aƙalli ta bakin wancan huɗu ban ko da ɗan lokaci. Inna qatarata damin tunzahu, ɗigon jini da ake zubarwa min jarihi muslimin, daga musulmin da aka raunana ko musulma, amrun mus'ijun, abu ne mai tada hankali wanda zai sa mutum ya manta komai. Sau nawa ya za ta taso kaga an kuma an dunkule wuri guda ɗaya, sai dai ba a wastuwa gafala sai ta zo ta sake rufe kwakwalen mutane. Ba mu son mu a ka'idan magana mu ce lokaci kaza an yi kaza ba an haɗu ba, lokaci kaza an yi kaza ba an haɗu ba, lokaci kaza ba an yi kaza ba ba an haɗu ba. Amrun mus'ijun lana ma'shar al-muslimin wa hiya khasara, asara ce, wa naqasun fi makhzuni dima'il muslima, a cikin taskar jinin musulmai. Walakinna siryana damil izza, amma gudanawan jinin izza wal karama wal rahama wal nusra fi uruqi akharina min al muslimina, a jijiyoyin sauran musulmai, ma'ana mu su ci gaba da rayuwa. Wa rubbama ghayr muslimina, mu hatta kai wanda ba musulman ba, ba mu so a kashe su. Don musulunci ba ta yake ce a kashe mutane ba, cewa yake cewa a musulunta, a wayar musu da kai. La ikraha fi din, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Babu dole. Amma abin da muke so, in ma ba za ka yi wa ka saurare mu, ka saurare mu. In ka ji shikenan, wannan in yayi ma zo mu tafi tare, in bai ma ba je ka abunka, je ka abunka. Wa rubbama ghayr muslim fa zaka nasrun kabir. Hana kashe mutane mu a wurin mu nasara ce mai girma, wa ta'awidun azimun. Lamba ta shida bayan Allah, wal ahdathul waqi'atu fursa. A wancan mai muka bashi suna na biyar.
Wayar da kan Wayar da
Eh? Wayar da kai. A wannan magama yanzu.
Shi ne wayar da kai.
Eh? Wayar da a cikin ne wannan ya bulla. Na magana ainihin abin nan. Wayar da kai.
Ya ce ko ilimantarwa.
Eh.
Ta'miqul wa'i.
Eh. Na'am. Haka ina da tsawo sosai. To dai na shida. Ibadallah, wal ahdathul waqi'a fursa. Wannan abubuwan da suka auku dama ce, kamar yadda wancan yake so yayi magana. Cewar ainihin ga kaza, ga kaza. In ka jana ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, dama ta yi. Yanzu ba ga wani lokaci ba tsakanin Malikiya da Hanafiya sai ga ana rikici. Dama ta yi. Amma yanzu ga mai hankali ya kai ga matsayin kawai a fara aiki. Wannan musibu da muke ciki wata dama ce ta haɗin kan musulmai. Dama ce da Allah ya kawo ta. Da wannan abun za a ci gaba da ainihin yadda za a yi al'umman musulmai su haɗu a wuri guda ɗaya.
Litauhidi saffi al-islami al-arabi aw al-islami wal ajami. Baƙaƙen su aswadu wal abyadu. Dhalikum anna al-hajamata ala al-islam. Faɗo wa musulunci da musulmai mustankiratu. Abu ne mai muni wurin duka min kibalil jami'i. Ba wani musulmi a duniya za a ce ya zo ya ga gawawwaki ya ce da Allah su wane ne. Ba zai haka ba. Wal ahdathul waqi'a fursa li tauhid al-safi al-islami al-arabi wal ajami al-aswad wal abyad. ذلكم أن الهجمة على الإسلام والمسلمين مستنكرة من قبل الجميع وإن اختلفوا في أساليب التعبير. شيني كودا sun samu saɓani a salon koyarwa in ba an goce akan aƙida ba. Fi asalibi ta'biri aw asarra ba'dhum wa jahara akharuna. Zaka ji idan musiba ta faru, wasu ba za su iya haƙuri ba, za su fito su yi magana, su yi bambami, su yi faɗa, su yi ainihin nuna barazana. Wani kuwa sai shiru. Ba bai gani ba ne ba, ya gani. Aljawabu ma tara. Saboda haka nan wasu kar ka ga wanda abu ya aku ya ɗauke kanshi. Kada ka ɗauka ya bai gani ba. Kada ka ɗauka ya yafe. Kada ka ɗauka ba ruwan shi, ina ji abin da ke ji. Illa kawai ya ga wannan magana ba za ta ba da fa'ida ba. Inda za ta fa'ida wanda suka yi magana ta isa. To kai kai shiru, tunda kun ji nawa ne, kun ji nawa ne, kun ji nawa ne, kai kai shiru. Illa ya kace ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma kullum ka sani cewar ba fa ɗalibai ne za su dinga juya malami ba. Iyaka ka yi tambaya, an taima ka bi, in ba taima ba ka batta nan. Ka je ka nemi wacce ta yi ma ka bi. Amma ba kai za ka je ga yadda za a yi ba. So daga nan in ya zama haka ne, to wannan ko zai kasance haka ne. Wa hadal istinkar, wani an yi bala'i, wani masifa ta ku, ya yi magana, ya yi amo, ya yi kuka. Wani kuma kaga ya ɗauka kamar ma ba a yi komai ba. Har kasa inda za shi ɗin nan nan ya nufa. Ba wai bai ga wancan abu ne ba, ya gan shi. Ba da yadda zai ne. Kuma a nashi lissafi magana nan ba ta amfanarwa. Inda za ta amfanar, to ɗan uwansa ya yi amfani da ɗan uwansa. Amma shi ba zai ce komai ba. Wa hadal istinkari fursa. Wannan kyaman da ta haɗu a zuci da mai magana da mara magana dama ce li mazidi jam'il kalima wa tauhidil quwa. Wa hiya al-amru al-muhimmu alladhi yagibu fi waqi'il muslimin. Abu ne da yake mafi yawancin musulmai ba su damu da shi ba, ba su farga da shi ba. Wal khusuma wa haythu al-furqa, inda ake daɗa samun rarrabuwa na nan. Wal khusuma washatati, da ƙara nesa da juna, waqtilafil afhami wal ittihamati. Tunda za a ce sau nawa za a ce wa mutane, sai ka tada mutum ya musulunta, wanda suka har rikicin ya shafi wanda suka musulunta. Ya ce in dai su wanda suka musulunta da ku kun yi aikin banza. Da ma zama kuka ya kafircin su. In dai su wane ne za ku raba ku da kaza, to kuma kun yi aikin banza. Ku ƙyale shi, wahala ne bai gani ba. Ko kuma shi yake faɗin wannan magana, amma mabiyan shi ba sa tare da wannan magana. Mabiyan shi ba sa tare da wannan magana. Mabiyan shi suna tare da gaskiya, ai ba sai ka bi shi ka ɗaga shi, ka ɗaga kan shi, ka tuttula shi da ƙasa ba. Jama'a sama sun ishe shi. Kai kai shiru, Allah ya karɓa kawai. In Allah ya karɓa zai shiga ko ana. والشتات والاختلافات والاختلاف الأفهام والاتهام حين يفلح المسلمون أن في توظيف هذه الأحداث عند musulmai za su samu rabauta da amfani da wa'annan abubuwa littaqarubi wal ulfa. A yanzu wannan an kashe musu, an je jeje, wannan an kashe musu, an zo an yi jeje, al'amura sun fara koma ce kai, abun nan fa ya kamata hankali zo jika. To sai wani zo ya damalmala shi. Wancan ya taso ya kusa horowa, wannan ya taso ya kusa.
In ya zama gashi kamar za a haɗu gaba, sai ya zo ya damalmala harkar. Sai ya shiga ruwan ya damalmala shi. Shi kenan don a ji to ya aka yi aka yi kaza, ya aka yi aka yi kaza. Yanzu ko za ku yadda an ce muku kaza, yanzu ko za ku yadda an ce muku kai kaza. To shi kenan ya sake fara abu. Idan aka yi shiru aiki ake, kowa san da gaskiya take. Amma aka zauna ana lissafi mu ke da gaskiya, to yanzu ku daina kaza, ku daina kaza, shi kenan kai za ka zama shugaban mu kenan yanzu. Baka shirya ba. Amma gaskiya za ta saka wa gare mun ba komai mun biyo ka. Ina ne inda gaskiya take? Mutane wahala ta kai su bango, yanzu gaskiya suke nema kawai. Ina gaskiyar da za ta fitar da mu? Wal ulfa wa tahqiqul ukhuwa, da tabbatar da yan uwantaka al-islam, wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa. Fa dhaka maksabun azim. Wannan fitina an samu riba daga wannan fitina, riba mai girma. Innahu laysa min haqqil Islami wala min haqqil ma'araka. Bai daga cikin haƙƙin musulunci da ake badawa, bai daga cikin haƙƙin yaƙi da ake taimakawa da shi, an yanshagilal muslimuna ba'dhum bi ba'd. Ainihin bai kamata musulmi sashen su so sake tado da rikici. Afuwan larabcin an yanshagilal muslimuna, musulmai su shigaltu ba'dhum bi ba'd bil lisani, da harshe, wala bis sinani. Ai kamar ne misali a ce ana zaune kila a ce maka ga yan ƙungiya kaza, ga yan ƙungiya kaza sun haɗu suna aiki, kai kuma sai ka zo ka ce me hukuncin kaza. Mutane duk an dawo ana bin Alkur'ani, ana bin sunnan manzon Allah, sai kuma ka tashi ka ɗaga hannu, me hukuncin bin ɗan ɗariƙa sallah? Can mun san kai ne shaiɗan.
Ƙara tado da wani rikicin.
Kai ne shaiɗan. Kai kana so ne yadda aka haɗu nan baka ƙauna haɗu. To shikenan bari ka faba ciwo. Bari ka ɓare ciwo. Ko an kira mutane zuwa ga Alƙur'ani sun ce sun ji sun gani. An kira mutane zuwa ga sunnan manzon Allah sun ce sun ji sun gani. An kira su zuwa ga mazhabar Malik abin da ba mu gane Alƙur'ani ba sun ce sun ji sun gani. Me na kana tono wancan? In ba dama ba ka son a haɗun ba. Ba ka yi haka. Shin kamar na yara ne? Kayan alwala ba ka wanke fiska ba, sai shi kenan zai same ka ba ka wanke fiskar ka ba. Ya ce na ji. Ka yi kuskure kenan ko? Ce eh na yi kuskure. Kenan ba ka yi alwala ba? Ce kai me kake nufi? To ban yi alwala ba. To ashe kai jahili ne. Ce duk ƙara. To wa zai iya masa wannan tsiyar? An yi amsa ɗaya a na biyu, to rikici za a yi. Ba magana mutane ana tunanin ya za a yi mu haɗu, ya za a yi mai aiki, ya za a yi kaza, kan kawai sai ka ɗauko. Ai kamar misalin 'yan shi'a ne. An taru za a ƙungiya ta duniya ta musulmai. Sai suka ce to yanzu sai an daina ce musu kafirai tukuna, in ba haka ba su tashi su fita. Suka zuga wa'annan, suka zuga wa'annan, suka zuga wa'annan. In mun je gobe kanmu yadda sai an ce ba kafiri a cikin mu gaba ɗaya. Gwanin da ya ɗauka zai ce ai ba abin da kawo mu kenan ba. Yanzu wuta ce ta taso za a shiga yaƙi. Ko bari wannan matsala ce ta cikin gida, mu dawo gida mu yi ta. Kuna da dama ku kira taro na duniya, ku sake taruwa akan haka. Amma lokacin da aka ɗauko alƙiblar kaza, to ba dama ka canza shi ka ce a koma kaza. In aka ɗauko topic, to wannan topic ɗin da aka ɗauka shi ake so kai ƙarshe. Amma ba da buƙata a canza shi a koma wani topic kuma daban yanzu. Da wannan ya ka ɗauko wancan topic za a yi shi ne, kuma kowa zai gane.
Allah ya sa mu gane.
Amin ya Allah. To don haka ana ne mutane ne sun taru ana ta aiki, ka samu sun haɗa kai sun yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ai yanzu Qur'ani kaɗai za mu bi, eh sunnan manzon Allah kaɗai za mu bi, eh. Ina jin haka akwai wannan magana ma ga sarkin musulmai ce me yake cewa ne? Ya kamata na yi ƙoƙari na samu magana na a hannuna cewa musulmai su je su yi musulunci su tsakanin Qur'ani da hadisi, ku bar wasu fa addinin su. Ai magana ce.
Ba wanda zai sake taro da fitina daga nan sai dai fitinan ne. An taru kuma duka an yi ittifaqi akan haka. Duk wanda ya halarci taro ya ce ƙwarai kuwa. To yanzu aka kana gefe ka zo ka sake fama wurin. Don an samu alƙibla. Wa akhtaru min zalika an yata'awwala ahadu. Mafi haɗari a wannan wani ije yi tawili fi qatl akhihi al-muslim. Bi ta'awilin da tawili kaza ko rashin ta ce ya kamata kashewa ne. Ba za a yi musulunci ba sai an kashewa ne. Ba za a yi musulunci ba sai an kashewa ne. Masha Allah. Duk inda aka kashe musulmi an samu na ƙasa. In ku biyu ne kuke faɗa da juna, wannan ya ɗauko makami, wannan ya ɗauko makami, kuka gwada zuciya ta bala'i haɗa aika ɗaya lahira. Kaga maƙiyin ku lafiya lafiya yanzu sai ya ƙarasa ɗaya.
Akaramakallah.
Dama yana so ya hauro ya zo ya same ka, yana jin tsoron wancan an kuka haɗu ba zai ji da daɗi ba. Amma kai kana da ƙarfi, shi yana da ƙarfi, kuka yi shiru ana kallon ku haɗe, mai haurowa ya hauro. Amma dama kai haka sai ka je ka laɓaɓa ka kashe ɗan uwanka. Bayan ka gama kashe shi kenan, yanzu kai kaɗai rage. A ruwan sanyi za a cafke ka. In sun ga dama ma da ranka za su kama ka. Ta inda kuna nan ku biyu an kama ka da rai sai ya san yadda zai karɓo ka. Ko kuma ya sake iban 'ya'yan gaje horar da su. Ya sake ce ga wanda kashe babu. Saboda hakan ya kamata al'umma su fahimta wannan abu sa shi aka yi, kuma ko da tawa aka za a ɗaga za ga wasu zo sun damalmala haɗin. Sun jagula haɗin. Ko tafiya ne mun haɗu za mu yi kaza, za mu yi kaza, wani zo damalmala abin da ya yamutsa shi ya ɗauko sama da ƙasa ya kwaɗa. Shi malam kai hankali. Wa fil hadithi idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Shi wanda aka mai kisan da wanda kashe duk wuta za su. Dan hadisi na cewa wal mu'minuna wal mu'minati ba'dhum awliya'u ba'd. Ga wannan ayoyi ne. Hadisi ba la tarji'u li ba'di kuffarin yarji'u ba'dukum riqaba ba'd. Allah ta'ala ka ganar da mu masifar da take tsakani. Wannan gazul fikir abu ne siriri inda aka bi haka haɗa shi, idan ba a bi shi da siran takasa ba zai warware ba. Ba zai warware ba sai an bi shi a hankali, an gano tushen an cire shi. Kuma ba abu ne da kowa da kowa zai sa baki ba. Dole in ba ka da kayan aiki to kai shiru ya fi alheri. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa ya ayyuhal ulama والدعاة والخيرون والعقلاء، إن عليكم كفلا كبيرا في تطمين الناس وتهدئتهم في أزمان الفتن والشدائد، وفتح مجالات الأعمال النافعة لهم ولأمتهم، ونقلهم من العواطف والطيش غير المثمر إلى السلوكيات نافعة في العبادة والدعوة والعلم والعمل والتخطيط والابتكار والتربية وتحمل المسؤولية. فهذه وتلك طريق أمتنا للنهوض، وهي التي قادت أسلافنا إلى التفوق والتميز على الآخرين، لأن كمال الإنسان ومداره على أصلين: معرفة الحق من الباطل وإيثار الحق على الباطل. وما تفاوتت منازل الخلق عند الله تعالى في الدنيا والآخرة إلا بقدر تفاوت منازلهم في هذين الأمرين، وهما اللذان أثنى الله سبحانه على أنبيائه عليهم الصلاة والسلام في قوله تعالى: واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. فالأيدي القوة في تنفيذ الحق، والأبصار البصائر في الدين. فوصفهم بكمال إدراك الحق وكمال تنفيذه، فهؤلاء أشرف الأقسام من الخلق وأكرمهم على الله تعالى. A gurguje, bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya daɗa wa annabi girma da daraja, malamai masu da'awa, mutanen kirki, ma'abota hankali, kuna da ainihin alaikum kifilan kabira, akwai kaso mai girma a kan wajen sawa mutane nutsuwa, ba ya mutsa su ba, wa tabi'atihim, da kwantar musu da hankali fi azmanin fitani, idan rigingimu sun zo. Ai mata yake cewa idan ana cin ɓaure, Bahaushe kenan, ba a burkuta cikin, sai ka ɗan tsaya ka rarrafi gefe. Azmanin fitani wasu shada'idi wa fatahi majalatil a'mali, da buɗe fagagen ayyuka. Idan aiki yayi aiki, kakan manta wai kusa da kai, ko da kun shiga aikin kuna gani gani, in wuya ta yi wuya za ka kun haɗe, komai an manta da shi. Annafi'a lahum wa li ummatihim, abubuwan da zai musu amfani karan kawunan su da abubuwan da zai wa al'umma su amfani. Ɗauke su daga ra'ayi, min al'awatif wa taishi, da ɗauke su daga wauta gairil musmiri, wanda bai da amfani sai shiga galatsi kawai, ila sulukiyatin nafi'a, zuwa ga rayuwa mu'amala mai amfani, fil ibadati wa da'awa, wajen bautan Allah.
Kalmar awatif.
A watsi ba ra'ayi, abin da ke zaɓalɓalo da mutum bai da suna takamaimai da Hausa. Zaɓalɓala, fushi, zuciya shine awatif. Kaga daga fushi sai wauta, sai rashin hankali zai biyo baya. Fil ibadati, kiran su wurin bautan Allah, kama wancan na farko gyara kai, da kuma kiran mutane zuwa ga a ainihin abauta a gyara kai ɗin, wal ilimi, da kuma ilimi, wal amali, da aiki. A yi ilimi kuma a yi aiki da ilimin. Wata khatiti, da tsara yadda za a fito masa abun, ba a barin harkan tafiyan jama'a barkatai kowa ya sa baki. Allah ji kan Shehu Dan Hudu, yana cewa ya kamata harkan ilimi a barwa masu ilimi. Amma tun daga jahilai suka shiga cikin addini, suka shiga cikin ilimi, kowa ya faɗi abin da ya ga dama, shi kenan kuma ya kwaɓe. Wata khati, da tsara yadda za in za a yi tsari har an tsara an gama, za a rufe ido, wannan tsarin sai an bi shi, tunda an riga an masa karatun daidai yake. Wal ibtikari, da ainihin shiri, wa tarbiya, da horar da mutane akan irin wannan shirin, ba wanda zai bashi. Wa tahammulil mas'uliyya, da kuma a tsaya a ɗauki amana. Fa hadhihi wa tilka, wannan da wancan ɗin duk in ka tara, tariqa ummatina linnu, ita ce kaɗai hanyar yunƙuri a tashi. Duk ma inda aka ɗebo abin da aka ɗebo, ƙarshen ta tasgaro zai.
Akramakallah. Ban gane wannan wata hamilul mas'uliyya.
Wanne? Ɗaukan amana, kowa ya ba da abin da ya wajaba kansa. Kowa ya ɗauki abin da ya wajaba kansa. Ba ga sarkin Misira, lokacin da musulmai suka zo Masar, da aka tattauna da shi, iji labarin baƙin sojan musulmai sun zo, sai a ce a ji a gano masa su. Shi mai ganowa ya gano kawai, ya zo masa da siffar yadda suke, kada ya ƙara musu don ɓata su, kada ya rage don na ƙasa su, ya gaya masa yadda suke. Da ko ya dawo ice ga yadda suke ɗa'a junansu, ba mai saɓawa, ce shugaba ya ce kaza, ce a ba haka za a yi ba. Wani ce ni ina ganin ba da za a ba filin mitin ne ba. Saboda haka nan ya ga irin yadda ake ya ce ku je ku yi sulhu da su. Waɗannan ko dutse suka tusa a gaba za su kau da shi. In aka ce ga dutsen nan su ta da shi, kowa ba zai tsaya tunani ba, kawai zai tafi ne da gudumansa da chisel ɗinsa, kawai ya ga me zai ɓantara kafin kowa ya zo. To inda musulmai suka zama haka, babu 'yan iyawa, In ba ni na iya. To da al'amura za su tafi. Za su tafi. Ko gidanka ba ka tafiya da shi daidai, in kana cewa a yi kaza, mata kana cewa a'a, ga yadda ya kamata. Ko gidanka ba zai tafi, kana cewa ga yadda za a bi, ɗanka na cewa ba haka ya kamata ba baba, kaza ya kamata. Baba mai shawara ne ba. Ran da in aka tashi shawara, ba cikin mutane ake shawara ba. Saboda haka nan wannan ita ce ɗariƙa kaɗai, hanya ta tsira. Wahiyar lati qadat aslafuna, wannan aiki a tsaya a yi aiki ita ce hanyar da ta ja magabatanmu suka ɗinke ila tafawuƙe, suka fifici duniya gaba ɗaya, wata mayyuzi alal akharina. Dai wannan sai da kai ce mutane na yi sulhu da su, a ji a magana da su, a yi sulhu da su, don ko dutse suka ce za su kawo da shi, za su kawo da shi. Dukkan rabu da abu ana tafiya bai ɗaya, ana discipline a gaban shugabansu, ana ɗa'a gare shi. To malam, taimakon yadullahi ma'al jama'a, taimakon Allah ya tashi ba da shi, yana ba da shi wanda suke kansu a haɗe, amma ba wanda suka ce kwana da yanci ba. Kowa zai faɗi albarkacin bakin sa ya ɓaci, ba musulunci ne haka ba. Da Allah wani ya ce sai ki ce tsarin soja, soja ne in sun faɗi ba ja. To in ko haka soja suke yin daidai, muna ke yin kuskure. Idan mafa ce ka je yi kaza, to kada ka tambaye shi sai ka gama aikata tukuna, za ka ce ya aka yi, ka ce in kaza bayan ka gama yi. Li'anna kamalul insani, saboda kammalan mutum, madaruhu, matafiyar kammalan, ala aslain, tushe biyu ne, la thalisa lahu: sanin gaskiya daga bata, da kuma fifita gaskiyar akan bata. Kullum du'a'in mu kenan: Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Wa ma tafawatat manazilul khalqi, matsayin halittu a duniya ba su bambanci da juna ba, inda Allah fi duniya wal akhirah, a duniya ko harkan duniya ko a ta lahira, illa bi qadari tafawuti manazilihim, sai daidai da fifita matsayin su fi hadaini al'amrayn. Wa huwa wannan matsayin guda biyu: sanin gaskiya daga ƙarya, fifita gaskiya. Wa huma alladhani athana Allah subhanahu, shine matsayin da Allah ya yaba wa ala anbiya'ihi, don wannan shine matakin da annaba suka ɗauka, alaihi wassalatu wassalam, fi qawlihi ta'ala: wa dhkur ibadana. Ya rasulullahi, ka ba da labarin bayinmu. Waya cike Ishaq, Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, ulil aidi, ma'abota aiki, suna da ƙarfin zartarwa, wal abasari, ma'abota kuma ilimi da basira. Ainihin suna da ƙarfin zartarwa, suna da ƙarfin a ainihin sani. Yasa aka ce wa'annan su ne fiyayyu. Dama mutane kashe huɗu ne: mai ilimi yana aiki da ilimin, su ne wa'annan. Sai kishiyarsu, ba ilimi ba aiki, kila irinmu sai surutu. Wannan kwalayen ba suna ilimi ba. Ba ilimi ba aiki, sai zai goyi, suna kashe na biyu. Kashi na uku su ne ga ilimi ba su ya tsina na komai, sai karatu. In kashi da ka gama su rusa. To kun samu ibtila'i, waɗannan ba su da amfani a duniya. Ko kuma wa'ancan raunana, sai ga wa'ancan su kuma jahilai sai aiki, ba ilimi sai aiki. To duk inda za a aiki ba ilimi, rusashe ne ba. Kashin mutane kashe huɗu ne. Wa'annan masu ilimi suna aiki da iliminsu, suna da ƙarfi, suna aiki kuma suna zartar da sun san me suke yi. Wannan su ne lamba na ɗaya, su ne annabawa da wanda suka yi koyi da annabawa. Wa'ancan kuma koma baya kishiyansu. Daga nan sai waɗanda suke da ilimi zalla ba aiki, sai labari, sai kwalaye. Wa'ancan ainihin su kuma ba su san komai ba sai aiki. To aikin su yakan koma shirme, yakan koma barna. Dole ba hanya da za a bi, guda ɗaya ce hanya kawai, kowa zai manta da abin da ke ciki ga ina ne inda gaskiya take, sai a bi ta, sai a bayanin gaskiya.
Kuma su ne wa'inda suke masu tsira, tun da su ne abin da annaba suka yi. Fal aidi, tafsirin aidi ne alquwa fi tanfidil haqqi, wajen zartar da gaskiya. Wal absar al basair, fasaha, ilimi fi dini. Fa wasafahum bi kamali idrakil haqqi wa kamali tanfidhihi. Fa haula'i ashrafu al aqsami. Wannan shine mafi darajan kasosuwa guda huɗu ɗin nan. Na faɗi uku, lokaci ba zai bar ba in sa su na ga sun yi abin nan min al khalqi wa akramihim. Allahumma alhimna rushdana.